Haɗa su ba, kawai ta dawo wai ba ta son shi. Da sauri matar ta kalli Ihsan, "Hajiya, haka ne?" Ihsan bata amsa ba sai kuka take. "Ki faɗa min mana." Ƙofa aka ƙara buɗewa. Husna ta shigo, matar ta kalli Husna sannan ta maida dubanta kan Ihsan tana cewa, "Baby na, ki faɗa min abin da ya haɗa ki da shi. In dai reason ɗin babba ne, sai a fasa auren." Don hakan ya sa Husna gyara tsayuwarta. "Please ki faɗa min mana. Remember I'm your sweet auntie and you can share anything with me." Matar ta faɗa tana rarrashin Ihsan. Husna kallon Ihsan ta ce, "Babe, ki faɗa musu mana." Da sauri Mom da Anti suka kalli Husna. Ita ma Ihsan wani irin kallon ta yi mata sannan tana kifta mata ido alamar ta yi shiru. "Me za ta faɗa mana?" Mom ta tambayi Husna. Husna dai shiru ta yi, daka mata tsawa Mom ta yi ta fara cewa, "Raping ɗinta Ayan ya so ya yi." Nan take Ihsan ta dafa kanta. "Subhanallah," Mom da Anti suka faɗa a tare. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Mom ta dinga maimaitawa tana dafa kanta. Kallon Ihsan ta yi ta kalli Husna. "A ina?" ta tambayi Husna cikin tashin hankali. Husna kaffa kaffa da ido kawai take yi. Ihsan kam gani take yi kashinta ya bushe, dan ta san man ubanta za ta ci. Sannan yau duk duniya babu wanda ta tsana kamar Ayan da Husna. Cikin tashin hankali Mom ta kalli Ihsan tana matsowa kusa da ita. "Ina ya so yi miki fyaɗe?" Ta daka mata tsawa. Ihsan jan baya tai tana kuka sosai. Ita ma anti daka mata tsawa tai. Da sauri Ihsan ta fara cewa, "Ce min yayi in raka shi gidan antinsu wai ta haihu. Shi ne ya kai ni gidan shi." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," suka dinga maimaitawa. A hankali Husna ta zame daga ɗakin tana farin ciki. Mom kuka ta fara yi dan gani take an yi an gama. "Yanzu Ihsan ki bar gidan nan, ki bi namiji wani wuri ban sani ba. Kuma bayan duk abin da ya faru tsakaninku ni ban isa ki faɗa min ba. Ni uwarki ban san abin da yake ciki ba, sai dai ƙawarki ta faɗa min halin da yake ciki." Mom ta faɗa cikin matsanancin kuka. Kuka sosai Mom take, wanda hakan ya sa hankalin Ihsan ya tashi. "I know ya ma ya yi amfani da ke, shi yasa kika tsane shi. Kin cuci kanki. Da kin faɗa min ya ce ki raka shi wani wuri, da ban taɓa yarda ki bi shi ba. Amma da yake ba ni da daraja a idonki kika tsallake kika faɗa wa ƙawarki." Mom ta faɗa cikin kuka tana doso inda Ihsan take. Hannu ta fara yarfa tana cewa, "Wallahi Mom ki yi haƙuri. Sharrin shaiɗan ne, wallahi bai yi nasara ba." Wani irin mari Mom ta ɗauke ta da shi. "Yau sai kin faɗa min wace ce uwarki." Mom ta faɗa tana cin ubanta. Banda ihun Ihsan babu abin da kake ji. Mom na dukan ta, ita kanta tana kukan baƙin ciki. Da ƙyar anti ta anshi Ihsan daga hannunta. "Na san ya yi amfani da ke, shi yasa shi kanshi ya bar zuwa. To ki saurare ni. A haka za ki aure shi, bari ubanki ya dawo." Mom ta faɗa cikin kuka tana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Anti riƙe ta ta zaunar da ita kan kujerar mirror tana cewa, "Sis, ki yi haƙuri. Kar ki faɗa wa ɗan uwana wannan maganar. Dole a wannan lokacin mu rufa wa yaranmu asiri." Da sauri Mom ta ce, "Ai ita bata rufa wa kanta asiri ba. Gashi ta faɗa wa ƙawa abin da bata faɗa min ba. Wallahi ranar da ta dawo babu irin magiyar da ban yi mata ba. Amma ƙiri-ƙiri ta ce babu komai. Wannan yarinyar ai wallahi matsala ce. Matsala gare ta babba amma ta ƙi faɗi." Yanda Mom ke magana ka san ranta a ɓace yake matuƙa. Dafa kafaɗar ta anti tai tana cewa, "Ki yi haƙuri, yaran zamani sai haƙuri. Mu lokacin mu ba mu da ƙawaye sai iyayenmu mata. Please kin ga yanzu sauran kwana kaɗan bikin, kar ki faɗa wa yaya, kar a samu matsala. Ko mu yi fatan a yi wannan auren lafiya, in sun je can su yi settling kansu." Ta faɗa tana share hawayen da ke fuskar Mom. Barin wajen Mom ta yi ta koma wajen Ihsan da ke kukan baƙin ciki saboda amanar ta da Husna ta ci, sannan kukan yadda ta sa Mom hawaye. Hannun Ihsan anti ta kama, "Hajiya ta, ki faɗa min gaskiya. Babu wanda zan faɗa mawa. Ya yi raping ɗinki?" Da sauri Ihsan ta girgiza mata kai tana hawaye. Cikin kuka ta fara cewa, "Cewa ya an turo mashi nude pics ɗina. Ya ce na." Kuka ne ya ci ƙarfinta. Anti kallon Mom da ke hawaye ta sannan ta ce, "Wai me kike magana a kai?" "Oho mata, ai ban san matsalar ta ba, ita ta sani." Mom ta amsa wa anti a taƙaice. Cikin sanyin murya anti ta ce, "Da gaske ne ya nuna maki?" Da sauri ta ce, "A'a, bai nuna man ba. Na san ƙarya yake," ta faɗa cikin kuka sosai. Shiru anti tai tana murza hannunta a hankali. "Hajiya ta, kin san wannan rayuwar mutum bai da amini kamar uwa. Dan ita kaɗai ce za ta rufa maki asiri. Yanzu duk 'yan matan da kike gani ƙawayensu ne aminansu. Kar ki bari wata ta ƙara sanin wata matsalar ki sai da amincewar mahaifiyarki. Kina ji na?" Da sauri Ihsan Ta gyaɗa mata kai tana cewa, "Mom, ki yi haƙuri, ban ƙarawa," ta faɗa cikin kuka. Anti ta ci gaba da cewa, "In kina jin kunyar mahaifiyarki, kina iya faɗa wa Janna, ita ma yanzu ba yarinya ba ce, za ki iya faɗa mata duk wani matsalolinki. Daga wajenki za ta samu experience na rayuwa," in ji anti. "Ai wannan yarinyar ba ta ɗauki Janna bakin komai ba, ban taɓa ganin su suna hira na minti ɗaya ba," in ji Mom. "Haba Hajiya ta, wannan ai babbar matsala ce. Kin taɓa ganin inda 'yan uwa da suka sha nono ɗaya suka yi tona wa junansu asiri?" Kai Ihsan ta girgiza mata. Anti ta ci gaba da cewa, "Shi yasa nonon uwa ai daban yake. Da akwai bonds, please kar ki ƙara yin irin haka, kin ji ko? Wasu suna neman uwa, ke kuma kina da shi amma kin kasa yin tunanin gaya mata matsalar ki." Anti ta faɗa mata cikin tattausan lafazi. Anti matsawa ta kusa da kunnen Ihsan sannan ta ce, "Yanzu baby, in banda abinki, kina ganin waccan ƙawar taki za ta ji daɗi da kullum ki ake sa wa biki?" Ihsan tsayawa kallon anti ta don ko kaɗan bata taɓa tunanin Husna za ta iya baƙin ciki da wani samun nata ba. Na ce please ki faɗa min, ki kuma yi tunani a kai. Wallahi ƙawaye ai babbar matsala ce. Dan Allah daga yau kar ki ƙara faɗa mata komai naki, kin ji? A hankali Ihsan ta gyaɗa mata kai. "Good girl, yanzu ki je ki ba mom haƙuri," ta faɗa tana goge mata hawaye. A hankali Ihsan ta sauka daga kan gado ta je gaban mom da ke zaune. Har lokacin hawayenta bai tsaya ba. Kneeling ta yi gaban mom tare da ɗora hannunta kan laps ɗin mom ta fara cewa, "Mommy, ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba," ta faɗa cikin kuka sosai. Mom goge mata hawaye ta yi, "An baby, kin san ina son ki. Ki bar ɓoye min komai, ni mahaifiyarki ce. A kowane lokaci ina ƙoƙarin in ga na zama uwa mai tsayawa a kanku," Mom ta faɗa mata cikin kwantar da murya. "I'm sorry, kawai ina jin kunya ne, shi yasa bana faɗa miki komai. Mommy, ki yi haƙuri, insha Allahu ba zan ƙara ba, kuma don Allah kar ki faɗa wa Daddy." Mom shiru ta yi bata ce ƙala ba. Anti daga Ihsan ta ta zaunar da ita kan gado ta ci gaba da bata shawarwari kala-kala. Daga baya Mom miƙewa ta yi ta bar su nan. Suna cikin hira Husna ta shigo sai suka yi shiru. Husna ɗan satar kallon Ihsan ta suka haɗa ido, aikan wani irin banzan kallo Ihsan ta yi mata wanda ya sa gaban ta faɗuwa. Anti barin ɗakin ta yi, Husna ta zauna kusa da Ihsan. Aikan Ihsan miƙewa ta yi ta bar mata ɗakin. Hararar ta Husna ta yi, ɗakin Janna ta shiga, tana shiga Husna ta biyo ta, ta zauna kusa da ita. Ko kaɗan fuskar Ihsan bai da kyau don ko kaɗan ba ta son ganin ta. Ta dafa shoulder ɗinta Husna ta yi, da sauri Ihsan ta buge mata hannu. "Babe, ba dai kina fushi da ni ba?" ta tambayi Ihsan. Banza ta yi da ita, "Haba please, kar ki yi fushi." Bata ida ba Ihsan ta miƙe ta ɗaga mata hannu tare da cewa, "Da Allah ya isa. Na faɗa miki sirri na ki tona min asiri, kin haɗa ni da mom, kin kyauta. Ai gobe ma rana ce," Ihsan ta faɗa mata tana ƙara barin ɗakin. Ɗakin ta ta koma ta kwanta. Husna shigowa ta ta fara haɗa bag ɗinta, ko kallon ta Ihsan bata yi ba har ta gama ta ɗauki bag ɗinta. Bata ce wa Ihsan za ta tafi ba, ita ma Ihsan bata ce mata sai an jima ba. Tana sauka ƙasa ta fashe da kuka. Mom tambayar ta ta yi matsalar, sai ta faɗa mata abin da Ihsan ta yi da wanda Ihsan bata yi ba. Rarrashin ta mom ta yi amma ƙiri-ƙiri ta ƙi ta tafi. Janna kam ranta ƙwal 'cause ta gaji da zaryar Husna a gidansu. Yau aka fara wedding events inda har lokacin Ihsan da Husna ba su shirya ba. Da ƙauyawa party aka fara inda Muhammad da Yusuf sun yi rawar gani don su duka zama tamkar Ayan, don har ɗinki su suka amso da dukkan event ɗin da za a yi. Ayan kam ko a jikin shi. Da ƙyar suka samu ya shirya cikin kayan da aka tanada saboda ƙauyawa party. Gidansu cike da 'yan uwa sai zolayar Ayan suke, amma ko dariya bai yi balle ya amsa musu. Wani farin guy cewa yayi, "Wallahi yanda kake wannan kumbure-kumburen, in har muka ga matarka da ciki sai mun ci ma uwa." Banza yayi da shi. Muhammad ne ya je wurin Umma da ke zaune cikin mutane ya raɗa mata magana cikin kunnenta, sai Umma ta ce, "Ka kira min shi," ta faɗa mishi. Da sauri ya koma, bayan minti 5 sai ga Ayan tafe da riga daban da wando, sai wani padded cap. Su Salma sai dariya suke mashi, amma sai ƙara murtuke fuskar yake. Umma na ganin shi ta miƙe bayanta. Wani ɗaki ta shiga yana biye da ita. Yana shiga ta kulle ƙofar sannan ta nuna shi da yatsa tana cewa, "Ka san wallahi ka shiga hankalinka. Sai kumbure-kumbure kake salon ka nuna wa mutane ba ka son auren ko? To wallahi in har ka yi abin da har aka gama auren nan ban yafe maka ba. In har ka faɗa mata wata magana mara daɗi ko da ɓatanci ban yafe maka ba." Ayan kallon Umma kawai yake, hawaye yana taruwa a idanuwan shi. "Ka ji ko baka ji ba?" Da sauri ya ce, "Na ji." "Very good. Yanzu saki ranka," ta umarce shi.
Ɗan sakin ring yayi, amma still fuskar babu kyawun gani. "Shegen ko ina ka ɗauko wannan fuskar oho," ta faɗa tana barin ɗakin. Ayan tsayawa ya shanye hawayen, sannan ya fita daga ɗakin ya fito suka tafi. Ita ma Ihsan gidansu cike da 'yan mata kala biyu masu aji da swags. Shirya ta aka yi cikin local dress, sai hawaye take. Husna bata zo ba, daman she can bear seeing Ihsan da Ayan. Don haka sai ta gane da abin da Ihsan ta yi mata. Mami har kusan dukan ta tai, amma da yake taurin kai gare ta kamar annan farko, kin zuwa tai. A wajen party kam ko word ɗaya bai haɗa Ayan da Ihsan ba, kowa harkar gaban shi yake yi. Dan ko minti 30 Ihsan bata yi a wajen ba ta koma cikin mota ta zauna. A haka aka dinga event ɗin, su biyu na haɗuwa, amma ba mai cewa juna ƙala. Shi Ayan ya so ya dinga yi mata rashin mutunci, amma baya son Allah ya isan uwa ta mishi, don haka ko inda take bai kallo. Gashi ba ƙaramin haɗuwa suke ba, don sai ya dinga satar kallonta yana mamakin yadda ta koma, amma fa kyawun tana nan, kuma yana ɗan rikita shi. Guys sai zolayar Ayan suke suna cewa, "Ashe kana da ido," suka faɗa a cikin fara'a. Haka aka yi duka event ɗin banda Husna. Yau aka ɗaura aure kan sadaki 50,000, inda ba ƙaramin mutane suka halarci ɗaurin auren ba. Nan street ɗinsu cike da motoci. Ayan kam sai ajiyar zuciya kawai yake. Ita ma Ihsan kuka kamar ranta zai fita. Sai da ta ga za ta sha duka ta yi shiru. Dama reception palace immediately after ɗaurin aure. Kwalliya ake mata amma hawaye bai bari. Daga ƙarshe dai da light makeup aka bar ta, inda ta sha blue gown mai hannun net. Faɗin haɗuwarta ai ɓata lokaci ne. Amma ta haɗu sosai. Shi ma Ayan shiryawa ya yi cikin blue suit tare da taimakon su Muhammad. Dukan tsiya Mami ta yi wa Husna, sannan ta shirya cikin angon su ta taho, sai kuka take yi. Amma ba kukan dukan Mami take ba. Kukan yanzu Ihsan ta zama matar Ayan take yi. Tana zuwa ta shiga hall inda Ayan da Ihsan ke zaune a kan kujera. Fuskar Ihsan lulluɓe da net, sai share hawaye take. Ayan da ke zaune kusa da ita na jin shashshekar da take yi, dan matsawa ya kusa da kunnenta sannan ya ce, "Ai kin makara, ha kin makara. In jar kike miƙe ki ce ba ki son wannan auren cikin wannan mutanen. Ni kuma na yi miki alƙawarin baki takarda yanzun nan cikin mutanen nan." Pretender, ya faɗa sannan ya maida idanuwan shi kan mutanen. Yana murmushi kamar maganar kirki ya faɗa mata. Saboda yadda Umma ta tsare shi da idanuwa. Husna kusan somewa ta ganin yadda Ayan ke raɗawa Ihsan magana a cikin kunne. "Wallahi ba Destiny ba, ko uban me sai na raba ku." Ta faɗa thinking a cikin ranta ta faɗa, not knowing she is saying it loud. Amma still da yake dubunta bai cika ba, nobody heard her saboda sound of music.
Husna takowa ta wurin su Ayan ya ƙara ɗaura fuska. Ihsan tsayawa kallonta ta ta cikin net da ke kanta. Hannun Ihsan ta kama tana kuka, ita ma Ihsan kuka take. Daman yanzu ya zama hobby ɗinta. "Babe, I'm so sorry," ta faɗa mata cikin kuka.
"Dan Allah kin bar fushi da ni?" ta tambaye ta. Ihsan ɗan goge hawayenta ta yi tare da gyaɗa mata kai. Ayan ɗan taɓa baki ya yi ɗan ya ƙasa-ƙasa da murya sannan ya ce, "Ke ban son gulma, ki koma wajenki." Ya yi directing maganar shi to Husna. Ƙura mashi ido ta yi na second tana ƙara jin son shi na ratsa ta. Da sauri ta kau da kanta tana goge hawaye. Barin wajen ta Yusuf ya bi bayanta da kallo. Introduction aka yi inda Muhammad ya ba da history ɗin Ayan, ita kuma Husna ta ba da tarihin Ihsan. Ayan kam sai latsa waya yake, saboda shi duk wannan abun baya a cikin ran shi. Kawai sai ga saƙon Umma na warning, nan take ije wayar. Sai ƙarfe 6 aka ɗauki amarya aka maida ta gida. Ruwan wanka mai haɗe da wasu irin turaruka aka haɗa mata. Ɗakinta duk 'yan uwan Dad da Mom ne, sai wasu coursemate ɗinta tare da Husna. Husna kallon ƙafarta da ya sha ƙunshi tare da kanta da ya sha kitso da aka yi da zallar gashin ta sai ta ƙara fashewa da kuka. Duk ɗakin juyowa suka yi suna kallonta. Ihsan da ke ɗaure da zani zuwa ƙirjinta tana niyyar shiga bathroom. Kallonta ita ma ta yi. "Wannan kukan fa?" Anti Zuwairat ta tambaye ta. Cikin kuka ta fara cewa, "Kawai missing ɗinta zan yi." Ta faɗa cikin matsanancin kukan baƙin ciki. Ihsan za ta gidan Ayan. Baki anti ta taɓe, "Yau in banda abinki ai yau ranar murna ce. Kuma ke ma addu'ar Allah ya kawo miki naki zaki yi, ba kuka ba. Don Allah bana son ganin wannan hawayen." Ta faɗa mata a taƙaice. Husna goge hawayenta ta, ita kuma Ihsan da ke tausayin kanta da na ƙawarta, ta shiga bathroom tana kuka. Gama wankan ta sai zuba ƙamshi take, amma ta ƙi fitowa. Zama ta yi nan ciki tana kuka har kusan hawa bata fito ba. Sai da anti ta je bakin bathroom ɗin ta buga da ƙarfi ta fito kanta ƙasa.
Nan aka zaunar da ita aka ƙara gyara mata fuska. Sannan aka ɗauko wata Arabian gown mai ɗauke da alkyabba, shi ma fari aka saka mata. Anti korar 'yan matan ta yi ta zaunar da ita ta fara cewa, "Daughter, kina ji na?" Kai kawai Ihsan ta gyaɗa mata, sannan anti ta fara cewa, "Kin ga aure ibada ne. Don Allah kar ki yi abin da zai sa mijinki ya rinƙa jin haushinki. Kuma ki kasance mai riƙe sirrin mijinki, banda yi mishi gardama. Dan yanzu mafi akasarin abin da ke kashewa mata aure kenan, taurin kai." Kukan Ihsan ne ya sa ta ɗan dakatar da maganar ta. Ɗaga mata kai ta yi ta goge hawayenta sannan ta ce, "Kuma daga kamar yana da rawar kai, don haka ko me zai yi miki ki ɗau haƙuri. Duk wani zargi da yake miki zai gushe muddin ya same ki budurwa." Ihsan kam imagining take kwanciya da Ayan azzalumi, ita kawai tsoron shi take ji har na tashin hankali, don bata san irin abin da ya tanadar mata ba. Anti na kai Aya su ma sauran familin suka dinga bata shawara kala-kala kan zamantakewar nan aka ce ta fito a kai ta wajen Mom. Ɗakin ta shiga, Mom na ganin ta ta fashe da kuka. Kama kafar Mom ta yi tana cewa, "Mom, don Allah kar a tafi da ni, don Allah Mom." Cikin kuka ita ma Mom ta ƙara ba ta shawara kala-kala. Sannan ta zo ta ɗaga ta aikan riƙe Mom ta yi gam tana cewa, "Mom, fitsari zan yi." Duk mutanen da ke ɗakin dariya suka fara yi. Da ƙyar aka ɗauke ta daga ɗakin aka kai ta wajen Dad. Shi ma bayan ya ba ta shawarwari aka ɗauke ta. Ihu take yi, ‘yan mata sai dariya suke mata. Da sauri Mom ta bi bayansu ta faɗa wa Anti a fara kai ta wajen Umma kafin su wuce. Shi ma Ayan yana can yayi kneeling gaban Umma da Abba ana yi mashi warning tare da ba su shawarwari akan zaman aure. Ba ƙaramar shawara ya sha ba, inda har ya fara Allah ya isa tsakanin shi da wanda ya turo mashi pics ɗin Ihsan. Dan da bai sani ba da hankalin shi bai tashi kamar yadda yake yanzu ba. Amma yanzu ƙyamarta yake yi, dan gani yake yi ai wani ya yi amfani da ita. Jiya Umma na cewa, in ka zalunce ta ban yafe maka ba, ka riƙe ta tamkar yadda za ka riƙe Salma ƙanwarka, banda cuta ko cutarwa, banda zalunci, saboda na riga na san ka, ka ji ni? Umma ta tambaye shi, kai ya gyaɗa mata. To Allah ya yi maka albarka ango, Abba ya faɗa yana murmushi. Bai miƙe ba ya tashi ya zauna nan ƙasan kafet sai suka ji ana horn a gate. Mai gadi ne ya buɗe aka shigo da motar da ke ɗauke da amarya. Ihsan sai kuka take, wata yayar Mom da wata antinta suka fito da ita. A daidai lokacin da Umma ta fito daga part ɗin Abba, ganin Ihsan ya sa ta saki guda don jin daɗin riƙe ta tai tare da rungume ta. "Kun kawo min ‘yata da na baku aro," Umma ta faɗa wa su anti. Dariya kawai suka yi suna cewa, "Ai dole a kawo ta ki sa mata albarka," suka faɗa mata. "Na ji daɗi wallahi," Umma ta faɗa tana kai ta part ɗin Abba. Ayan da ke zaune inda Umma ta bar shi ta ga ta shigo hannunta riƙe da na Ihsan. Dan ɗaura fuska yayi, Umma zauna da ita ta yi ga daughter, ta faɗa wa Abba. Abba murmushin jin daɗi yana sa mata albarka. Sai da ya gama Umma ta riƙe mata hannu. "Biyo ni," ta faɗa wa Ayan, sannan suka koma part ɗin Umma. Nan Umma ta zauna ta ba wa su biyu duka shawarwari. Sosai Ihsan sai kuka take. Sai da ta gama sannan ta ƙara da cewa, "Ki tashi a kai ki gidanki." Da sauri Ihsan ta kama ƙafarta tana cewa, "Umma, yunwa nake ji," ta faɗa cikin kuka. Duk da ran Ayan na a ɓace sai da yayi dariya. Ita ma Umma dariya ta yi. "Daughter, kina jin yunwa?" Da sauri ta gyaɗa mata kai. "To ki je gidanki za a kawo miki abinci." Da sauri Ihsan ta girgiza mata kai, "Nan zan ci," ta amsa wa Umma. Umma dai dariya kawai take don ta gane manufarta. Ɗakinta ta kai ta, ‘yan kai amarya sai jiran amarya suke. Umma da kanta ta kai mata pepper soup. Amma Ihsan ko spoon ɗaya bata yi ba, sai wasa take da spoon. Kallon Umma da ke kallon ta ta ce, "Umma, don Allah in zauna nan da ke," ta faɗa cikin sanyin murya. Murmushi Umma ta yi ta amshi plate daga hannunta tare da cewa, "Daughter, kin san gidan miji shine darajar ƴa mace. Ki yi haƙuri a kai ki. Daga baya kin zo kin ji." Cikin kuka ta gyaɗa ma Umma kai. That is my daughter. Miƙar da ita ta suka je bakin motar da aka kawo ta. Ta shiga sannan suka kama hanyar gidanta. Ayan kam komawa part ɗin shi ya kwanta tare da yin rubda ciki. Yana tunanin irin plan da ya yi wa ranar auren shi, amma sai gashi ba yanda ya so ba ne. Mutanen da basu je gidan ba sai mamakin kyau da tsarin gidan suke. Husna ji ta yi za ta collapsing saboda bata taɓa zuwa gidan ba sai yau. Bango ta dafa ta shiga main falo tana hawaye, amma babu mai ganin ta saboda mutane da yawa suka zo. Banda kallon gidan babu abin da take yi. Ita kam Ihsan babu abin da take tuna kamar irin wahalar da ta sha a hannun Ayan ranar da ya kawo ta gidan nan. Amma shi ne yanzu aka kawo ta gidan a matsayin mata. Ta zauna daga ita sai shi. Allah ya ba ta sa'a.
Faɗa suna shiga cikin ɗaya daga cikin bedroom da ke ɗauke da royal bed. Kan gadon aka zaunar da ita tana kuka. Shawarwari aka bata sannan suka tafi. Ya rage daga Husna sai wata cousin ɗin Ihsan.
Ihsan kamewa ce waje ɗaya tana jiran abin da zai biyo baya. Bayan su Muhammad sun ajiye 'yan ɗaukar amarya suka zo ɗaukar Ayan, yana kwance har bacci ya fara ɗaukar shi ya ji an buɗe ƙofa. Tashi yana kallon su. "Kai ango, tashi mu kai ka ɗakin amarya." Muhammad ya musu wani irin banzan kallo, ya faɗa a kan kujera. Ayan yana zama kan kujera, ɗora fuska Ayan ya. "Ku tafi mana, ai ba dole ba ne ku kai ni bayan na san hanya," ya faɗa yana ƙara kwanciya. "Ka da Allah ka tashi ko mu haɗa ka da su Umma," Yusuf ya faɗa mashi. Jin an kira Umma ya sa ya miƙe a hankali ya canza kaya zuwa shadda. Suka bar gidan, amma suna zuwa ƙofar gidan shi ya hana su shiga. Kayan ciye-ciye da su Muhammad suka saya suka miƙa mashi, kamar ba zai amsa ba ya amsa. Fuskar shi a ɗaure. Ciki ya shiga ya kulle gate. A hankali ya taka ya shiga main falo. Mamakin uban kayan wurin ya ɗan taɓa baki ya zauna kan wani haɗaɗɗen royal cushion. Yana imagining da ma a ce yana son ta hakan ya faru. A hankali ya miƙe ya ijiye ledar kan dining. Sannan ya yi hanyar part ɗin shi. Har ya kai bakin ƙofar shi ya tuna da maganar Umma kan ya kula da Ihsan kamar Salma. Ya san duk yanda yake fushi da siblings ɗin shi ba zai taɓa barin su da yunwa ba. Tunawa ya da Ihsan sanda take faɗa Umma tana jin yunwa. Kawai sai ya ƙara fashewa da dariya. Komawa ya buɗe hanyar part ɗin Ihsan, nan ma sai da ya ga ƙoƙarin iyayen Ihsan, dan falon ma ba ƙaramin haɗuwa ya yi ba. Hannuwan shi ya maida cikin aljihun shi yana kallon ɗakin, sannan ya taka zuwa ɗaya daga cikin bedroom ɗin. Ya buɗe sai ya ga wata irin beautiful Italian bed ne, amma babu kowa. Ɗaya ya ƙara buɗewa ya ga babu kowa, sai gadon gargajiya kawai, sai ya saki murmushi ya nufi ɗaya ya buɗe. Da sauri Ihsan da ta haɗa kai da gwiwa ta ɗaga kanta tare da su Husna. Yana ganin su Husna ya kicin kicin da rai. Shiga ɗakin ya ba ko sallama ya fara cewa, "Wai motar mai da mutane gida ba su isa ba ne?" Ya tambaye su. Dukkan su kansu a ƙasa, amma banda Husna da ta ƙura mashi ido tana kallon lips ɗin shi da ke glowing cikin hasken ɗakin. Shi ma ƙura mata ido yana mata kallon banza, amma bata ɗauke idanuwanta ba. Nuna ta da yatsa yana cewa, "Daina kallo na. Na ce motar da ya kawo sun ƙare ne da na gan ku a nan?" ya faɗa a tsawace. Da sauri cousin ɗin Ihsan ta miƙe. Kallon Husna da bata da niyyar miƙewa yana cewa, "Ke, tashi ki bar man gida. Kuma daga yau kar ki ƙara zuwa." Ai kam Husna fashewa ta yi da kukan baƙin ciki, ta miƙe ta ɗauki bag ɗinta. Da sauri Ihsan ta sauko daga kan gadon tana kuka sosai. Hannunta Ayan ya kama ya wulla ta kan gado yana cewa, "Ki zauna nan, kar ki sake ki bi su," ya faɗa yana ɗaga mata gira ɗaya. Ihsan ƙara fashewa ta yi da sabon kuka tana gyara gown ɗinta da ya ɗanyi sama saboda yadda Ayan ya wullata. Ayan tsayawa kallon face ɗinta ya yi na wani lokaci yana mamakin kukan da take. "Wai Precious, kukan me kike? Kina kukan missing guys ɗinki ne ko kina kukan abin da zan miki ne? Well, kwantar da hankalinki, zan nuna miki na fi sauran guys ɗinki. Amma bayan duk wannan abin sai kin biya ni. Saboda ni am a virgin." Ihsan kuka kawai take, amma deep down tana son Ayan ya kusance ta ko don ya bar zarginta. In kuma ta tuna irin muguntar shi sai ta gwammace ya ci gaba da zarginta, don ko mutuwa ba ta tsoro yadda take tsoron Ayan. "Yanzu mu je ki ci abinci," ya faɗa mata yana tunanin irin dalla-dalla da zai yi mata, don kafin ya yi tunanin wani abu ba zai kusance ta ba saboda yana ƙyamarta, amma wannan ganganci ne. Ganin yadda take sheƙi ya sa ya canza tunanin shi. Kallon ta yayi tun daga sama har ƙasa. A hankali ya tauna lips ɗin shi yana cewa, "Ki taso ki ci abinci," ya faɗa fuskar shi a ɗaure. Cikin kuka ta ce, "Na ƙoshi." Kallon ta yayi ƙara haɗa rai. "Ba a faɗa maki ba a yi wa miji gardama ba? Ko kina tunanin ni saurayinki ne?" Ya daka mata tsawa. Da sauri ta ja baya saboda yadda murya ɗin shi ke tashi. "Kina cin abinci ko sai na saɓa maki? Kin san halina, ba sai an faɗa maki ba." Da sauri Ihsan ta ce, "Zan ci," ta faɗa cikin kuka. "Good, biyo ni," ya faɗa yana barin ɗakin. Da sauri ta miƙe tana kuka ta ajiye alkyabba kan gado, daga ita sai hular gown da ke jikinta fari tas. Ayan main falo ya fita ya zauna kan dining yana buɗe kayan da aka siyo. Jin buɗe ƙofa ya sa ya kalli Ihsan da ke fitowa tana goge hawayenta. "Ke, ɗauko man plate da cup," ya faɗa mata. Babu musu ta koma ciki ta duba dukkan room ɗin amma babu kicin. Ƙara fitowa ta Ayan kallon ta yi. "Wai ina plate ɗin?" ya faɗa cikin tsawa. "Ban ga kicin ba," ta faɗa cikin sanyin murya. Ƙura mata ido yayi na wani lokaci kafin ya ɗauke kanshi yana tsoki. "Please, ina kicin yake?" ta tambaye shi muryar tana rawa. "Ban sani ba." "Ki bani plate na ce."
Ya daka mata tsawa. Rawa jikinta ya fara, ta nufi hanyar part ɗin shi, sai ta tuna ƙilan irin part ɗinta ne, sai ta buɗe middle door nan ta ga kitchen haɗe da store. Plate ta ɗauko tare da cup ta ɗauraye shi a sink, sannan ta fito da su, jikinta sai rawa. Ayan sai kallon yadda take rawa kamar kazar da aka tsoma a ruwa yake. Wani irin dariyar rainin hankali ya saki yana cewa, "Sai wani kyarma kike kamar ba ke bace ba mai kira na da Bansuru," ya faɗa yana ƙara ɗaura fuska. Ihsan ajiye plate ɗin ta gaban shi za ta koma, kama hannunta yana kallon fuskarta. A hankali ya ɗaga hannunta zuwa wurin nose ɗin shi. A hankali ya lumshe idanuwan shi yana cewa, "To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.